Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'atul muslimin. Wannan shine darasi na 25 na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Ashakirin. Wato ba Uddatu Sunna bane ko? Da na fahimci kamar wasu ke kuskuren rubutawa ko kuma ainihin fahimta. Uddatu Sabirin, Uddatu Sabirin. Wato tattali da kintsi da tanadi da aka yi masu haƙuri, Allahumma ja'alna minhum, da kuma irin ajiya da taskancewa da aka yi wa ashakirin, masu haƙuri. To kamar da muka ji, majalisi kenan na 25. Iqra, Allah ya samu dace.
Bismillahir rahmanir rahim. Faslun: alharbu sijal.
Na'am, wannan fasali sabon fasali kenan. In ka ce fasali shine yi daki daki, rabewa, an gane ko? Wato cewa alharbu sijal, shi yaƙi sijal ne, yau take gare ka, gobe gawa ne, shine sijal. Kuma ɗabi'ar rayuwa ce, yau ka samu galaba, jibi galaba ta ce ba taka ba. Annaba ma sun gamu da wani alharbu sijal. Aina.
الحالة الثالثة في أن يكون الحرب سجالا ودولا بين الجندين، فتارة له وتارة عليه، وتكثر نوبات الانتصار وتقل.
وتقل.
وتقل. وهذه حال أكثر المؤمنين الذين خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا، وتكون الحال يوم القيامة موازنة لهذه الأحوال الثلاث سواء بسواء. فمن الناس من يدخل الجنة ولا يدخل النار، ومنهم من يدخل النار ولا يدخل الجنة، ومنهم من يدخل النار ثم يدخل الجنة. وهذه الأحوال الثلاث هي أحوال الناس في الصحة والمرض. فمن الناس من تقاوم قوته داءه فيقهره.
فتقهره. Haka nawa ce.
نعم، فتقهره ويكون السلطان للقوة. ومنهم من يقهر داؤه قوته ويكون السلطان للداء. ومنهم من الحرب بين دائه وقوته نوبا، فهو متردد بين الصحة والمرض.
Ya salam. A cikin wannan bayanai da al'alamatu al'imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya koro, yana magana kan haƙuri, amma ya nuna kuma a rayuwa, rayuwa 'yar kwan gaba ce kuma kwan baya. Shi yasa ya kulla wannan babi cewa alharbu sijalun. Ma'ana wato yaƙi, in ka ɗauki yaƙi sijal ne, kamar da muka faɗa. Sijal, yau gare ka, gobe ga wani. An gane ko? Wa duwalan baina aljundain, kuma wato nasara ce tsakanin wato runduna guda biyu. Yau a samu galaba, gobe ya zama abin nan. Wato kenan abin da suke yau take gare ka, gobe ga wani. Fataratan lahu wa taratan alai. Wata marra, wani lokaci sai ka iske lahu, ita galaba ta wani, ta wata mutum ce. A ɗaya marran kuma alaihi, ba tasa ba ce. Na'am. Wa takthuru nawbatu lintisari wa taqil. Naubat, wato kaso, rabo, ko kuma juyi na samun nasara. Wani lokaci ta yi yawa, wani lokaci ta yi kaɗan. Ka iske akwai wani in ya fita gwagwarmaya baya samun faɗuwa, kullum kullum cikin galaba yake. Wani lokaci kuma a'a, al'intisar, samun galaba sai ta yi kaɗan, ana yawan gwabje shi da sauke shi da yawa. Araftum? Wa hadhihi halu akthar almu'minin. Malai ce to ai wannan shine hali ko yanayi na mafi yawan muminai, alladhina khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, waɗanda suka cakuɗa tsakanin aiki, sai ka iske wani aiki mai kyau ne, ɗayan kuma wanda yake mummuna ne. Nas'alullah salamata wal afiya. Yace wa takunu al-halu yawm al-qiyamati muwazanatan li hadhihi al-ahwal ath-thalatha. To haka yanayin ma zai kasance ran tashin kiyama, ya zamanto kamar a awo ne. An gane ko?
Tsakanin waɗannan yanayi guda uku, sawa'an bisawa, haka yake kaf da kaf, kafa da kafa. Sai ce ga misali, faminan nasi man yadkhulul jannata wala yadkhulun nar. Cikin mutane a kurin a ran kiyama zai shiga aljanna kai tsaye, wuta bai ganta ba. Allah ka samu na cikin su. Ba su ma ganta ba, labarinta suke ji. A ce ku shiga aljanna babu hisabi. Wannan shine mafi girman, mafi tsokantuwar abin da duk mai imani yake sha'awa. To akwai su. Sannan kuma ya ce wa minhum man yadkhulu nara wala yadkhulu aljanna. Cikin mutane kuma akwai wanda yake wutar zai shiga, ba shi ba shiga aljanna. Kaga muqabili na wannan kenan misali, yana wannan ya shiga aljanna babu shiga wuta, yana muƙabalantar wannan ya shiga wuta ba shiga aljanna. Kaga sijal ɗin kenan. Hali na uku, wa minhum man yadkhulu an-nara thumma yadkhulu al-jannata. Akwai da zai shiga aljanna, na'am, a farko ya shiga wuta kai, sannan ya shiga aljanna. Ya shiga azabtar da shi gwargwadon girman abin da ya irtikabi na rashin kirki, sannan kuma ya fita ya shiga. A kenan yanayin sijalancin rayuwa na fassara maka wani yanayi mashhadi na ita kanta lahira da kuma qiyama. Wa hadhihi al-ahwal thalath, waɗannan yanayi guda uku, hiya ahwalun nasi fi marad. Haka abin yake ma hatta a yanayin lafiya da rashin lafiya. Sai buga misali, faminan nasi, daga cikin mutane misali akwai man tuqawimu quwwatuhu da'ahu fataqharuhu. Shi yasa naka da yake cewa ba daidai ba ne, saboda kowa ne ai. Cikin mutane akwai wanda wato lafiyan jiki shine garkuwan jiki, immunity, an gane ko, almana aljasadiyya, garkuwar jiki tana da ƙarfi da za ta iya wato kai duka ga ciwo ta dangwarar da shi. Ana samun haka, ka iske ciwo ya kawo ma jiki farmaki, amma albarkacin ƙarfi da kuma ƙwari na garkuwar jiki sai ka iske ciwon bai tasiri a kan shi ba. Wa yakunu sultanu lil quwwa, sai ka ga wanda ke da garin a wurin wato quwwa, wato quwwa almana'iyya, ƙarfi na mana'al jasadiyya, abin da ake ce ma garkuwar jiki ya samu galaba kenan. Araftun? Wa minhum man yaqharu da'uhu quwwatahu. Akwai kuma wanda yake ciwo tashin farko sai kwantar da mutum, la'alla saboda yanayin garkuwar jiki ba ta da ƙarfin da za ta iya noshe, an gane, ita cutar aina. Wa yakunu sultanu lidda. To a irin wannan yanayi sai ka iske wato sultani, ƙarfi da wato ainihin samun gaba na ita cutar ne. Wa minhum, a kuma ɓarayi na uku akwai manil harbu baina da'ihi wa quwwatihi nauban. Akwai wanda kuma rigima ce tsakanin ciwonsa da kuma lafiyar jikin. Fa huwa mutaraddidun baina siha wal marad. Sai ka iske irin wannan mutum yau rai kwakwai mutu kwakwai, in ji masu magana, ko ka iska gashi nan lababo lababo gobe da lafiya. To wannan ya nuna maka ba wani abu ne da zaka ce ko tsintancin abu ne wanda ba shi da dalili ba. Yana da hujja, yana da malaba, yana da makwanci a cikin tsari na Ubangiji jalla jalaluhu, wanda shi ke da kowa, shi ke da komai. Allah ya waffaqar da mu ya kuma datar da mu. Na'am.
Faslun amthilatun ala sabr. Wa minan nasi man yasbiru.
To la'alla wani ce, to me alaka tsakanin wannan fasalin da darasin littafin? A to ai abu ne a fili ai. Kamar mutum ne tsakaninsa da wato aiki na ba daidai ba, yana magana kan haƙuri ba ne. Idan Allah ya mutum baiwa da ƙarfin haƙuri ga barin saɓo, to sai ka iske makircin Iblis bai samu galaba a kan shi ba. Ai sijal ne. Ko kai duk mu mutane ai akwai yaƙi ai tsakaninmu da Iblis da zuciya. Gwargwadon kafewarka abin Allah da kuma haƙurinka ga barin saɓo, gwargwadon rushewar kaidi da makirci na shaiɗan. Gwargwadon raunin mutum wajen gwagwagwa, kuma gwargwadon samun dama da shaiɗan zai yi. An gane ko? Shi yasa ake ce Allah ta'ala yake cewa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Wanda ya tsoraci tsayuwa gaban Allah, ya hana rai son zuciya, to aljanna ita ce almawa. Allah ya datar da mu.
آمين.
Na'am.
ومن الناس من يصبر بجهد ومشقة، ومنهم من يصبر بأدنى حمل على النفس. ومثال الأول كرجل صارع رجلا شديدا فلا يقهره إلا بتعب أو مشقة.
Na wasu ce wa mashaqqa.
نعم، ومشقة.
Naka ba.
أو مشقة.
Na'am.
والثاني كمن صارع رجلا ضعيفا فإنه يصرعه بغير مشقة. فهكذا تكون المصارعة بين حزب الرحمن وجنود الشيطان.
Kaga magana ta fito kenan.
ومن صرع جند الشيطان صرع الشيطان صرع الشيطان.
A cikin wannan fasali Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa wa minan nas, ƙarƙashin wani babi ne, amsalatun ala sabr, misalai dangane da haƙuri. Daga cikin mutane akwai man yasbiru, ko ba ka ba, bijudin wa mashaqqa. Akwai wanda ke haƙuri amma da yarfar da gumi da cin kwakwa da gwa gwa gwa. To akwai kuma wanda ke haƙuri bi adana hamlin alan nafs. Akwai wanda ba sai ya sha wahala ba zai iya jure ma haƙuri. Kamar yaya? Wani sai ya yi da gaske ya iya haƙuri ga barin sabon Allah. Wato ƙaddara mashayin taba, akwai wanda baya iya haƙuri duk cikin kusan minti ƙila an ka so ka ce 20 sai ya ƙarar da kara wata kara kara bayan kara. La sabra lahu, ba zai iya haƙuri ba gabarin busar wannan hayaƙi mai cutar da lafiya. A ɗaya ɓarayi kuma akwai wanda shi sai birisma da ita ya yi awa 10 bai sha ta ba. Shi yasa wasu ke cewa, kuma haka magana take, idan watan azumin Ramadan ya zo, albarkacin haƙuri ga barin abincinka da Allah ya halatta maka, kai za ka iya barin sabo kuwa. Haƙuri ne. In dai har abincin da Allah ya halatta min zan iya haƙura in bar shi, in har matarka da Allah ya halatta maka za ka haƙura ka batta da rana misali, to za ka iya haƙuri ga barin sabo kuwa, ya wala shak. Wannan gwargwadon ƙwarin haƙuri ne, amma wani ba zai iya ba. Na taɓa faɗa a majalisi irin wannan a harami ne 2019, ba zan manta ba, na harami ɗawafi goman ƙarshe na Ramadan da la'asariya a Ka'aba alharam Makki, muna a itikafi, na je kama ruwa a ainihin Dauratul Miyah a nan kusa Darut Tauhid, wannan inda suke da shigun kama ruwa, inda za gangara Shari Ibrahim Khalil zuwa Masfala. Sai na fito daga wajen kama ruwa, ina fitowa sai na ji warin taba, hayakin taba na fitowa daga toilet din, daga ban ɗakin. Taba a nan ai ba ita ke shan kanta da kanta ba, Wani ne ke sha.
Wani ne yake sha.
To sai mamaki ya kama na ci a Ramadan,
Goman ƙarshe.
Kuma goman ƙarshe, kuma a harami a Makka, kuma duka duka goman ƙarshe, kuma la'asar. Ina lau sabara, ya yi haƙuri har lokaci ya cika mana in ma zai sha ɗin.
Azumin da ya tsira.
Azumin ya tsira. To ba maganan ma ta tsiran azumin ba, wanda shine kan gaba a jikin Ka'aba a goman ƙarshe. To kaga wannan shine misali na mai ƙarfin haƙurin shi ya yi ƙasa matuƙa gaya ta yanda ya kasa munafasa da son zuciya. An gane?
Na'am.
Sai malin yake cewa to akwai kuma wanda yake bi adna hamla, hari mafi karanci mutum zai jure kaga ya shallake kuma ba abin da ya faru da shi sai alkhairi. Allah ka ba mu irin wannan halin. Wa mithalul awwal, ga misalin mutum na farko wanda ƙarfin haƙurin shi ƙasa yake sosai. Sai ce ka rajulin, ai kamar mutum ne, sara'a rajulan shadidan, wanda ya kokawa, shine sara'a ko musara'a, mufa'ala, mutawa'a, wanda ya kokawa da mutum mai ƙarfi, fala yaqhuruhu illa bi ta'abin wa mashaqqa, ba zai iya samun galaba akan wannan mutum mai ƙarfi ba, shi ma sai da ɗan karen wahala wa mashaqqatin, da yarfar da gumi tukun, sai ya ci kwakwa kafin ya samun galaba. Saboda me? Saboda ƙarfin shi mutum ɗin. To akwai wannan. Wasani, misali na biyu kuwa, Kaman sara'a rajulan da'ifan fa innahu yasra'uhu bighairi mashaqqatin. Kamar na biyu kenan, wanda ya kokawa da mutum range-range mai rauni, wani laɓoɓo-laɓoɓo, ya yi kokawa da shi, to shi yasra'uhu zai iya kayar da shi ba da wahala ba. Malam ya ce fa haka za ta kunu musara'atu bayna junudir rahmani wa junudir shaitan. Haka kokawa take kasancewa tsakanin rundunonin Ubangiji mai rahma, Allahumma ja'alna min junudir Rahman, da kuma rundunoni na shaitan. Wa man sara'a jundash shaitani sara'a shaitan. Duk wanda ya samu galabar kayar da rundunar shaitan, a to ko shakka babu ya kayar da shaitan. Ko? Idan ka ce misali ga waɗanda suka shirya wasa na saɓawa Allah, a yi cakuɗeɗeniya maza da mata sunan kai ya waye, aka zo aka kawo masa gayyata, sai ce ni lokaci na na da tsada, kwanaki na ina tsoro kasa tafi a aikin banza irin wannan, ya gaya musu haka. To kaga ai wakilan shaidan ne suka zo. Wa ake hari? Shine mustahdaf. Faɗin wannan magana dole rundunar shaidan su ja da baya, ce ku rabu da shi, ai bai waye ba ne. Eh, ku tafi da wannan kalmar, ban waye din ba misali. To kaga nan shaidan ya samu ya asu game da shi kenan. Amma in ya miƙa musu kai, ya miƙa wuya, suka sa igiya suka zargo suka ja shi, shaidan ne ya zargo shi ai, ko kuwa? To wannan shine misalin da malam ya bayar. Na'am.
عبد الله بن مسعود رضي الله عنه لقي رجل من الإنس رجلا من الجن فصارعه فصرعه الإنسي، فقال: ما لي أراك ضئيلا؟ فقال: إني من بينهم لضليع. فقالوا: أهو عمر بن الخطاب؟ فقال: من ترونه غير عمر؟ وقال بعض الصحابة: إن المؤمن يمضي شيطانه كما يمضي أحدكم بعيره في السفر.
Na'am. Wannan magana, ruwaya ta farko, al-Imam Abubakar Baihaqi ya fitar da ita a cikin ad-Dalail, Dalail nubuwa kenan. Yace walahu turuqun inda at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir. Araftum? Takhrijin magana yake yi.
نعم.
Qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa. Yace laqiya rajulun min al-insi rajulan min al-jinn. Wani mutum cikin mutane, cikin 'yan adam, cikin mu kenan ko? Ya haɗu da wani mutum cikin aljannu, fasara'ahu, sai kokawa ta kaure tsakaninsu su biyu, yani bainal jinniyi wa bainal insiyi. Fasara'ahu al-insiyu, fasara'ahu al-insiyu. Wannan hudin lamirin shi aljanin ne, ai fasara aljinniyal insiyu. Sai ya zamanto shi wannan mutum sai ya ɗaga shi, ya nuna masa maniya, ya yi tanderu da shi a ƙasa, ma'ana ya kayar da shi kenan. Faƙal mali araka da'ilan, sai ya ce yaya na ganka ne laɓoɓo laɓoɓo haka? To tambayar waye wannan tambayar? In sai ah, kana aljanni, ya aka yi na ka da kai haka? Faƙala, ai faƙala jinniyu inni minhum ladali ladali, haka ne ko? Aini a tsakanin su aldama ne maroto ne, a kasan maroto, dama ne maroto ne, rago ne. Faƙalu, sai suka ce ahuwa Umar bin Khattab? Umar dan al-Khattab ne? Shi aljanin ya ai aljanin da yake tambaya ne, kai dan Khattab ne? Sai ce a man tarawnahu ghayra Umar, wa kai tsamanin ba shi ba kuwa? Tunda ai an ce shi dan yana tsoron Umar bin Khattab saboda ƙarfin imanin shi, kila kuma da ƙarfi da jaruntaka kenan. Ƙarfi iri ku ne: ƙarfin imani, ƙarfin jiki, ƙarfin zuciya. Ba wace in yace aiwa ne jari'un, yana da ƙarfin zuciya, mana zai iya tunkarar matsaloli ba tare da shayi ba, li quwwati qalbihi. Amma wanda yake laɓa-laɓa, mai rauni, cikin ɗan ƙaramin lokaci sai a iya kai kan shi ƙar. Araftum? Wa qala ba'd as-sahaba, wasu daga cikin sahabbai suka ce Innal mu'mina yundi shaytanahu, daga anda yundi inda'an. Ai shi mumini yakan kwankwashi kan ma shaidanin shi, kama yundi ahadukum ba'irahu fi safar. Ma'ana zai iya sanya asirka kenan, misali za mu ce baka san asirka ba, to zai iya sanya wa shaidaninsa asirka ya finkico shi ya gama da shi, yadda ɗayan ku ke yi wa abin nan, wato ba'irahu, taguwarsa kenan ko raƙumin cikin tafiya. Na karanta wata ƙisa, bai kawo anan ba. An ce al'imam Mujahid ibn Jabr, almajirin Ibn Abbas, wataran ya shigo ɗaki sai ga wata halitta yadda kasan girman kaza, amma tana kallon shi. Suka ce a watan Ramadan ne. Sai ya bi ta da gudu, sai ta fita. Ya ce shaidan ne, aljani ne. Ce tsoronsa kuke ji. A yau ai ko da ka ga aljani na wa aljanu na wadaƙa a duniyar ɗan adam, Allah ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Tsoron da ɗan adam kan yi har suna neman, aka ce in suka je ƙauye a shuri ko a ƙatoto ciyawa, sai ka ji Balarabe baƙo yana cewa, ya shugaban aljannu, ka kare ni daga makircin matasan kanan. To wannan tsoron sai suka wanci ashe tsoron ma ake ji. Shine fazaduhum rahaqa, ay fazadal jinniyul al-insil jinni rahaqa, suka ƙara musu samun galaba a kansu da raunana su da kuma kai su ƙasa. Wa zakara Ibnu Abi Dunya.
ابن أبي الدنيا عن بعض السلف أن شيطانا لقي شيطانا فقال: ما لي أراك شحنا شحبا؟ فقال: إني مع رجل إن أكل ذكر اسم الله تعالى فلا آكل معه، وإن شرب ذكر اسم الله تعالى فلا أشرب، وإن دخل بيته ذكر اسم الله فأبيت خارج البيت، خارج الدار. فقال: لكني مع رجل
فقال الآخر، هكذا ويتشي.
نعم.
نعم.
فقال الآخر: لكني مع رجل إن أكل لم يسم الله فآكل أنا وهو جميعا، وإن شرب لم يسم الله فأشرب معه، وإن دخل داره لم يسم الله فأدخل معه، وإن جامع امرأته لم يسم الله فأجامعها معه.
أعوذ بالله، أعوذ بالله.
فمن اعتاد الصبر هابه عدوه، وإن عز عليه الصبر طمع فيه عدوه.
طمع ko طمع ne?
طمع فيه عدوه وأوشك أن ينال منه فرصته.
Na wasu ce gharadahu. Akwai bambanci tsakanin nuskhan. طيب، الإمام ابن أبي الدنيا كاسن شي صاحب التصانيف، صاحب الرقائق. Na da littattafai da suka shafi abinda in ya faɗa za ka ji zuciya ta raurawa, magana akan mutuwa, halin ihtidar, halin da mai yanayin mutuwa ke fuska ke samun kanshi, zantutuka da yawa yi. To ya faɗi wata ƙissa wanda shi Ibn al-Qayyim ya hakaito. To sai dai kuma a shari'a nan sai ke cewa Abdullahi ibn Muhammad ibn Ubaidi ibn Sufyan ko ibn Abid ibn Sufyan ibn Abid Dunya al-Qurashi, sunan shi kenan. Tarjaman Ibn Abid Dunya yake so ya gaya maka shine Abdullahi ibn Muhammad ibn Ubaidin ibn Sufyan ibn Abid Dunya al-Qurashi al-Umawi. Ba Quraishi ne kuma dangin Sayyidina Uthman ne, daga Banu Umayya yake. Kai dai ta hanyar maula ne, ta hanyar muwala ne. Amma al-Baghdadi Abubakarin an haife shekara ta 108, ya rasu 180 da ainihin ɗaya. Ya ce hafizun lil hadith, sai dai kuma mukthirun min at-tasanif, yana yawaita ainihin wato rubuce-rubuce. Ittala az-Zahabi ala 20 kitaban min Imam az-Zahabi, idanunsa ya kai ga littattafai guda 20 na Ibn Abid Dunya. Wannan game da malamin da aka ciro wannan magana daga gare shi kenan. Shi Ibn Abid Dunya ya ciro wannan magana An ba'd salaf, daga wasu daga cikin magabata, anna shaytanan laqiya shaytanan, cewa shaytan shaytani ya gamu da wani shaytani. Faqala, sai shaiɗan ɗin ya gaya ma ɗan uwansa shaiɗan, ya ce mali araka shahiban, ya na ganka ne ka wani rami, ka yi range-range, ka mokaɗe, ka motse, ka tambaɗe, ka hambaɗe haka, ka zama kamar Shahab, yani kamar kawai ga kanan dundursu mali. Faƙal, sai shi wanda aka tambaya sai ya gaya mai tambaya amsa kenan, ya ce in nema a rajulin, wato matsala ta wallahi ina tare da wani mutum ne cikin mutane kenan, an gane? In akala zakara Allah, kullum in dai zai ci wani abu sai ya kira sunan Allah, to fala akulu ma'ahu, to kiran sunan Allah da yi sai ka iske bana samun daman ci tare da shi. Wa in shariba zakara Allah, in ya sha abun sha sai kira sunan Allah, fala ashrabu ma'ahu, bana iya sha tare da shi. Wa in dakhala baitahu dhakara Allah, yana shiga gida sai kira sunan Allah, fa abitu kharijan ɗari, sai na zauna a wajen gidan ina jira ya fito. Kaji dalilin raunina, bana samun komai, to wajen ci ya sa sunan Allah ya kange ni, bana ci tare da shi. Faqala al-akhar, sai ɗaya ce amma ni kuwa, lakin ni sai dai ni kuwa, ma'ana na fi kasa a kira misali, ni kuwa ma a rajulin, tare ke da wani mutum, idza akala lam yusammillah, in ya ci baya kiran sunan Allah, kila mai da'awar kai ya waye ne, ba kiran sunan Allah, kila ma da hagu yake ci ko ya sha da ai akwai su da yawa cikin musulmi, ba kiran sunan Allah a cin abincin shi, ba kiran sunan Allah a shan abin shan shi, shi kawai wannan har akwai wanda masifar za ta kai mai ga ganin wannan ma'aici baya ne. To shedan shine abokinsa, fa huwa lahu qarin fa sa'a qarina, an gane? Yace in ya ci baya kiran sunan Allah, saboda haka fa ana fa akulu ma'ahu, kaga sai in ci abin tare da shi. Sannan kuma wa in shariba dhakara ismallah, la wa in shariba lam yusammi Allah, in ya sha abin sha baya kiran sunan Allah, sai in sha abin sha tare da shi, fa ashrabu ma'ahu. Wa idza dakhala darahu, in ya shiga gidan shi kuma, lam yusammi Allah, baya kiran sunan Allah a gidan shi, fa adkhulu ma'ahu, sai shiga tare da shi. Wa in jama'a imra'atahu, in ya kwanta da matarsa yana jima'i da ita, baya kiran sunan Allah, sai in shigo tare da shi ayi jima'in tare. La ilaha illallah. To wannan hadisi da'ifi ne ƙwarai da gaske. Abdurrazzaq As-San'ani ya faɗa cikin musannaf ɗinsa, wal Baihaqi cikin Shu'ab al-Iman, hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne. Amma dai tare da raunin hadisin, sai dai yana karantar da kai matsalar rashin kiran sunan Allah. Akwai ruwawi da suka nuna haka, ba sai mun kai ga wannan ba, amma wannan nassi da wannan kissa to ga matsayinsa misali. Allah ya ba mu ikon ambata sunan Allah kowane lokaci, wajen ci, wajen sha, wajen kusantar iyali, ya zamanto mun yi makanmu tahsini. Shi ake cikin su mai hisnul muslim. Musulmi ya zama yana da fortification, abin da ya kare shi, ya ba shi kariya daga sharrin shaidan. Allah ya tsare mu ya kare mu. Yan uwa masu girma, wannan ita ce gabar da ainihin shirin zai tsaya, sai kuma ainihin gaba ta gaba da yardan Allah. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.